وإزالة دورهم في كل شيء في هذه البلاد، تمهيدا لضربهم ضربة قاتلة. وهكذا يريدون، ومن أجل هذا يخططون، ولأجل ذلك يعملون، ونحن عن كل ذلك غافلون. ولعل الفرصة الوحيدة هي أن ننسحب من المشاركة في هذا المؤتمر. هذه هي الفرصة الوحيدة أمامنا، ولكن إن شاركنا فهذا منا عنوان الذل والمهانة. نسأل الله العفو والعافية. Ya 'yan uwa musulmi, al'ummar musulmi a wannan ƙasa tamu Najeriya tana fuskantar wata makoma wadda ba a santa ba, tana fuskantar wani yanayi wanda ke cike da duhu. Al'amuranmu gaba ɗaya sai ci da baya suke, suna sukurkucewa. Al'amuran tattalin arzikinmu, al'amuran ilimi ko karatunmu, al'amuranmu na siyasa da al'amuranmu na zamantakewar jama'a. Tun daga lokacin da wannan gwamnati ta farar hula ta zo a wannan jamhuriya ta uku har ya zuwa yau, a kowane gari, a kowane yini da rana ta fito a cikinsa, a kowane mako, a kowane wata da shekara, ci baya muke kare ba gaba muke kare ba. Ta waɗannan fuskoki da na zana mana, ta fuskar siyasanmu, ta fuskar tattalin arzikinmu, ta fuskar haɓaka da ci gaban iliminmu, ta fuskar zamantakewarmu, ci baya muke ba gaba muke yi ba. Sukurkucewa al'amuranmu suke ƙara yi, amma har yanzu an zira ido ana kallon al'amuran suna faruwa. Wani lokacin ma idan abin ya faru da wata 1 ko wata 2, wanda ya yi kuka lokacin faruwarsa, bayan wucewarsa da wata 2 ko wata 3 ya koma yana ƙyaƙyata dariya kamar ba abin da ya faru. Jira yake wata hasarar ta sake kama shi bayan wanda ta wuce a baya. Saninmu ne an kori ɗumbin al'ummar musulmi masu ɗumbin yawa a cikin soja da 'yan sanda da dukkan waɗansu kayan ɗamara. Kuma duk lokacin da aka kori musulmi, ana maye gurbinsa ne da arne. Saninmu ne cewa siyasa da ake bi ta Najeriya ta tsarin kwata-kwata, kowace jiha a bata kasonta wajen ɗaukan jami'an tsaro, wala Allah ko ba su ƙarin girma da promotion, wannan wani abu ne wanda tun lokacin da wannan gwamnati ta zo ya daina yin aiki, an daina amfani da shi. A Kano za a ɗauki ɗan sanda, za a ɗauki soja Kirista ba musulmi ba. A jihar Bauchi za a yi raba daidai tsakanin adadin musulmi da Kirista da aka ɗauka, yayin da adadin Kirista gaba ɗaya ba su wuce kashi 5 cikin 100 ba, musulmi na 95. A jihar Borno za a yi raba daidai tsakanin adadin Kirista da musulmi da aka ɗauka. Haka a jihar Gombe. Duka waɗannan jihohi kuwa adadin musulmi bai kasa 90 zuwa abin da ya ɗoru akan 90 cikin 100 ba. Wannan shine abin da yake faruwa tun daga lokacin da Obasanjo ya hau mulkinsa har ya zuwa yau, kuma shine abin da ke ci gaba da faruwa. Ba wanda yake lura, ba mai jin takaicin me ke faruwa. Abu ne wanda baya bukatan dalili, baya bukatan ka kafa masa hujja. An kona kasuwanni da dama lokacin da wannan gwamnati ta zuwa yanzu. Kasuwar Galadima Road wanda aka hasaran miliyoyin kuɗi masu ɗumbin yawa, kasuwar magani a Kaduna, Central Market, babbar kasuwa ta Jos, wanda jarin da ke cikinta 90 zuwa abin da ya fi haka cikin 100 na al'ummar musulmi ne. In kaga Kirista na da jari a ciki, ba 'yan Jos bane ba, Inyamurai ne, 'yan cirani. An kona ta kurmus. Tun daga lokacin da aka kona ta zuwa yau, a waje ake kasuwanci, ana karkasa tebura. Dukkan waɗanda waɗannan abin shafa al'ummar mu ne musulmi. An kona dukiyoyin mutane a sakamakon rikici da aka yi a Lagos da Shagamu da Ibadan da rikicin Kaduna. An kona dukiyoyin mutane a rikicin addini na jihar Filato, waɗansu an ƙwace. An kona dukiyoyin mutane a jihar Adamawa a rikicin Numan da sauran waɗansu wurare da aka yi rikici. Dukkan waɗannan fa babu wani abun a zo a gani da ma'aikatan tsaro suka yi, kuma babu wani mataki da hukuma ta ɗauka a hukumance, ko na biyan diyya ko na kama waɗanda suka yi ta'addancin da abin tsiyar aka ce a hukunta su. Shine abin da ya faru. An kulle da dama daga cikin kamfanoni a nan Kano da Kaduna.
Wanda da kamfanoni ne masu ci a nan gurin, imma saboda ƙarancin ruwa, imma saboda da gangan an hana su wutar lantarki, imma saboda wani matsatsi ta fuskar hukuma da gwamnatin tarayya, an tilasta su sun kwashe daga nan gurin sun koma Lagos a bisa ga wani tsari na karya tattalin arzikinmu. Lokacin da kamfani ya tashi yana ɗauke da mutanenku da suke aiki mutum 50, mutum 100, mutum 200, ya koma Lagos, abin nufi yanzu za ku samu ƙaruwar marasa aikin yi mutum 100 ko mutum 50 ko mutum 200, wanda suna buƙatar abinci sau uku a yini, suna buƙatar magani in ba su da lafiya, suna buƙatar ɗakin kwana, wala Allah ma suna ɗaukan nauyin waninsu. Yanzu sun zanto an tagayyara su, an kassara su kawai don sunansu musulmi, suna raye a wani ɓangare da musulmi suke da yawa a Najeriya. Wannan shine abin da ke faruwa. An ƙwace jami'o'inmu, muna ji muna gani, ƙarfi da yaji. Jami'ar Bayero, Jami'ar Ahmadu Bello, Jami'ar Maiduguri, Jami'ar Shehu Usman Dan Fodiyo, da dukkan wata jami'a tamu, da dukkan waɗansu abin da ake kira manya-manyan kwalejoji na gwamnati, kamar Kaduna Polytechnic, kamar ka ce dukkan wata College of Education ta gwamnatin tarayya, ko dukkan wata polytechnic ta gwamnatin tarayya, dukkaninsu an ƙwace su daga hannunmu. Rarar mutanen da ke cikinsu na ɗalibai, adadin mutanen da ke cikinsu na malamai masu karantarwa da ɗalibai da ake ɗauka, kaso na Kirista ya ɗara musulmi yawa a dukkan waɗannan jami'o'in da suke na arewa, a tsakiyar garuruka na musulmi, wanda aka gina su don musulmi, aka ba su sunayen musulmi. Jami'ar Shehu Usmanu, ai ka san ya kamata musulmi ne take hannunsu. Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, ai ka san ya kamata a hannun musulmi take. Jami'ar Abdullahi Bayero a Kano, ya kamata a hannun musulmi take. Jami'ar Maiduguri birnin Shehu, ya kamata a hannun musulmi take. Amma dukkan waɗannan, adadin musulmi daga cikin lecturers ya ɗara na, wato bai kai na Kirista ba. Adadin musulmi daga cikin ɗalibai bai kai na Kirista ba. Kila sai Kano ce za ka ce ana da wani kaso mai yawa wanda za a iya fitowa da shi a nuna, amma sauran wurare dukkaninmu minority ne mu a wajen. Da haka damar da ake da ita ta ɗaukan ɗalibai a wajen, sai an ɗauki Kirista kafin a ɗauki ɗan musulmi. Amma a jami'ar Nsukka, a jami'ar Ibadan, a jami'ar Lagos, a jami'ar Obafemi Awolowo, a dukkan wata jami'a ta kudu, babu wani kaso da musulmi suke da shi, ko cikin lecturers ko cikin ɗalibai, da ya kai kashi 10 cikin 100, kai ko kashi 5 cikin 100 babu. To menene ya rage kenan? Gaba ɗaya waɗannan duk ba su hannunmu gaba ɗaya, kuma kullum raguwa muke a ciki, kullum adadin arnan ƙaruwa yake a ciki. Abin takaici da bakin ciki, hatta a ma'aikatu na gwamnatocin jihohinmu sai ka riƙa samun ma'aikata Kirista kamar babu 'yan asalin jihar da za su iya irin wannan aikin. A nan Kano akwai, a Jigawa akwai, a sauran wurare akwai. Saboda takaici, saboda bakin ciki, wannan fa shine hoton mu a Najeriya. Sannan ka dawo ka ga yadda lalaci da kasalanci da zaman kashe wando da rayuwar daba da rayuwar tumasanci da bara da roƙo da maula da yaɗuwar fasadi yayi yawa tsakankaninmu. Ha'inci, algushu, sata, sane, yankan aljihu, rushewar zumunci, rashin mutunci, raina na gaba, irin yadda yake kankama a tsakankaninmu, yake ta yaɗuwa yau da gobe, yau da gobe. Sannan a ƙarshe, taro na ƙasa da gwamnatin Obasanjo ta kira don tattaunawa akan makomar Najeriya, taron da idan har ya tabbata, to shine zai zama kwaɗo na ƙarshe da za a kulle al'ummar musulmi a cikin ɗaki mai duhu da suke da ciki, wanda ba mai fito da su. Domin tsarin taron kaɗai ya isa baka hoton menene za a yi. Tsarin taro kaɗai, a ce mahalarta taro mutum 382, adadin musulmi 150, adadin Kirista 217. Ma'ana sun fi mu yawa a cikin masu tattaunawa akan taron da mutum 61. Ka faɗa min, in dukkan musulmin da ka tura kowannensu musulmi ne, Ahlus sunna, imaninsu kamar na Umar dan Khattab, amma dai abin da za a yi shine ai za a ce a kidaya suwaye suke son ai kaza, suwaye ba sa son ai. In duk adadin musulmin da ka tura suna son ayi shari'a, suna son Najeriya ta musulunta, suna son Najeriya ta zama kaza, ba zai yiwu ba, saboda an fi su yawa da mutum 61. Wannan abu ne a fili, a jaridu na ƙasar nan duk aka buga wannan, kuma duk muna gani. Abin takaici da bakin ciki, a jihohi irin na Edo State da Ondo da Ekiti Wanda kowace ɗaya daga cikin wannan jihohin tana da adadin musulmin da zai kama daga 30 zuwa 35 cikin 100, mafi ƙarancin kaso da zaka biyo musulmi. To a dukkan wannan jihar babu wakili ɗaya da yake musulmi wanda aka tura daga cikin wakilan da za su halarci wannan taron. A jihar Taraba, wadda adadin musulmi a kiyasi na ƙungiyar CAN ma ta ce musulmi kashi 60 cikin 100 ne a jihar Taraba, amma wakilan da aka tura mutum shida, guda biyu ne musulmi, guda huɗu kirista daga jihar Taraba. Sannan ka ɗauki jihar Nasarawa, wanda adadin musulmi shi kuma ya ɗara na jihar Taraba ɗin ma yawa a jihar Nasarawa idan an kwatanta su da kirista, amma abin takaici da baƙin ciki, nan ma mutum biyu ne musulmi, guda huɗu kirista za su wakilci jihar Nasarawa. Sannan ka dawo ka ɗauki mutum 46 wanda shi ne shi shugaban ƙasa da kanshi ya zaɓe su a bisa ga suwaye za su wakilci kudu, suwaye za su wakilci arewa. Wannan a zaɓo ne wakilan arewa da wakilan kudu. Sai aka ɗauki mutum 46 don su zama wannan wakilan, guda 17 musulmi, 29 kirista. Sannan kuma ka dawo ka bi waɗansu ƙungiyoyi da aka ce duk su ba da wakilci a cikin taron. Farko academics, wanda za su wakilci malamai na jami'a, mutum shida ne, biyu musulmi, huɗu kirista. Na biyu labour, su ma mutum shida ne, biyu musulmi, huɗu kirista. Sannan Nigeria Employers Consultative Association, su ma mutum shida ne, mutum ɗaya musulmi, biyar kirista. Women groups, wato ƙungiyoyin mata, mutum shida ne, biyu musulmi, huɗu kirista. NACCIMA, NACCIMA, mutum shida ne, biyu musulmi, huɗu kirista. Political parties, wato jam'iyyu na siyasa, mutum 18 ne za su wakilce su a wajen wannan taro, mutum bakwai musulmi, mutum 11 kirista. Civil societies, mutum shida ne za su wakilce su, biyu musulmi, huɗu kirista. Social and cultural groups, wato ƙungiyoyin al'adu da kuma da gargajiya, wato mutum 16 ne za su halarci taron a cikinsu, huɗu musulmi, 12 kirista. Nigerian in diaspora, wato 'yan Najeriya da suke zaune a waje ko ɗinsu ƙasashe, wato mutum biyar ne za su wakilci, za su suke da wakilci a cikin taron, ɗaya musulmi, huɗu kirista. Physical challenge, mutum uku ne, ɗaya musulmi, biyu kirista. NUJ, ƙungiyar 'yan jarida kenan, mutum uku ne za su wakilci 'yan jarida a wajen taron, gaba ɗaya ukun kirista ne. TUC, ban ma san waye TUC ba, Allah ƙara mantar da ni ita. Mutanen da aka ɗauka a ciki gaba ɗayansu kirista ne, babu musulmi. FCT daga Federal Capital wato Territory, wato Abuja kenan, mutum uku ne za su wakilci Abuja, mutum biyu kirista, ɗaya musulmi. Retired civil servants, wato ma'aikatan gwamnati da suka yi ritaya daga aiki, wannan mutum biyu ne za su wakilta, gaba ɗayansu guda biyun kirista ne. Daga nan sai retired military personnel, wato manyan jami'an soja da su ma za su wakilta daga cikin wanda suka yi ritaya, su ma mutum uku ne, guda biyu kirista, guda ɗaya musulmi. Wannan fa shine hoton waɗanda za su wakilci taron. Wannan shine hoton wanda za su wakilci taron. Tare da haka gwamnoninka a jihohinka suka zo suka yi son zuciya, suka ɗauki waɗansu 'yan barandansu ko waɗanda ake ganin elders party ne, wanda ba su da tarihi ko a unguwarsu ko a garinsu, ballantana a jiha, na wani abin kirki da suka taɓa yawa wani ko suka taɓa yawa al'umma. Zaune gari banza aka ɗauke su za su wakilce ka kuma a wajen taron, tare cewa an fi ka yawa. Aka ɗauki mutanen da ba su da amfani, aka ɗauki mutanen da farashin su yana kan goshin su, duk za a saye su. Wannan fa shine halin da muke ciki, shine halin da muke ciki. Ya kamata mu tambaye kanmu, wani sababi ya faru har muka samu kanmu cikin wannan kaskanci? Me kasawar mu? Me laifukan mu? Ya za mu gyara? Wannan babban bala'i ne da yake fuskantar mu. Mun ki ko mun so, mun shirya ko mu shirya ba. Na farko dai dole mai da manyan al'amura guda uku. Al'amari na farko, rashin shugabanci, shugabanci a siyasa da shugabanci a addini. Akwai shugabannin, amma ba na gaske ba irin na da, ba irin su Sardauna ba, ba irin su Tafawa Balewa ba, ba irin su Ribadu ba. Akwai sarakunan, amma ba irin na da ba, Ba irin su Alu Magajin Alu ba, ba irin su Abdullahi Bayero ba, ba irin su Ahmad Bahago ba, ba irin su Usmanu na Goggo ba, ba irin su Sarki Abdulrahman a birnin Daura ba. Akwai sarakuna, amma ba irin waɗancan ba. Abin da ake buƙata, shugabanni tsayayyu na gaske, ba shugabannin da za su sayar da mu, su sayar da 'yancinmu ba. Sannan shugabanni ta fuskar addini, tsayayyun malamai waɗanda za su ja aya ta Alƙur'ani su fassara ta ba tare da jin tsoron wani ba sai mahalicinsu, su kallaci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da suke yin bayanin ma'anoninsu, kwarjinin wani baya da tasiri a cikin zuciyarsu ko abin da za su faɗa. Malamai na gari, malamai na gaske, waɗanda za su maimaita tarihin irin su Shehu Usmanu, irin su Abdullahi na Gwandu, irin waɗannan ake so, tsayayyun mutane wanda addini ne a gabansu, wanda yau su suka yi karanci a cikinmu. Ba shugaba ba ne wanda tunaninsa lomar da zai kai bakinsa, tufafin da zai ɗaura, jarinsa da yake ƙasar waje yake so a tsare masa, hannun jari a kamfanoni na arna na Yahudawa yake kallon a tsare masa. Ba irin wannan shugabannin ba. Irin wannan shugabannin ba za su yi mana amfani ba. Shugabannin da suke tuna lahira da tsayawa a gaban Allah, yau mai kumun nasu rabbil alamin, ba mu da irinsu. Da haka dole mu samu kanmu cikin kaskanci, mu samu kanmu cikin wulakanci. Shugaban da yake tuna Allah, shugaban da yake da manufa ta addini a cikin rayuwa, shugaban da yake rayuwa dan addini, dan al'ummarsa, kuma ya yadda ya rasa ransa a tafarkin addininsa, a tafarkin bayar da kariya ga jama'arsa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance, haka khulafa'ur rashiduna suka kasance, haka aka samu manya na gari wanda suka shuɗe baya a tarihi suka kasance, kuma haka ya kamata duk wani shugaba ya zama. Shugaba a siyasa, da shugaba a rawani, da shugaba a addini da sunan malanta, haka ya kamata ya zama mai kishin al'ummarsa, mai kishin jama'arsa, wanda ba zai yarda jama'arsa su cutu ba, ko da wani zai samu a duniya, ko da wani irin matsayi za a bashi, ko da wani irin media coverage za a bashi, a yada shi a jaridu, a nuna shi wani gwarzo ne. Ina amfanin gwarzantakar ka, al'ummar ka suna cikin kaskanci, an wulaƙanta su, an mai da su wulakantattu, marasa daraja, marasa kima a idan jama'a. Mutanen da suke bin bera ba su da abinci sai dai su cinna wuta a daji su jira bera ya fito su ci, sun zo yau su ne suke hukunta mu irin yadda suka ga dama, mun zura ido. Ba irin shugabannin da muke da su ba a yanzu. Yanzu gwamna ɗaya daga cikin gwamnonin jihohinmu, gwamna ɗaya, an buga a jarida kowa ya gani, ana tuhumar ya sanci biliyan 20, naira biliyan 20, wato kaga biliyan dubu so dubu, to kuma har so 20. Ya sai ƙasataccen gida a wata ƙasa daga cikin ƙasashen Asiya, a unguwar da sai manya-manyan mutane da manyan billionaires na duniya suke sayan gida. Ya je sai gida a wajen da kuɗin talakawansa. Yanzu haka ya ɗebe iyalinsa ya kai su can gurin, sai dai su zo hutu Najeriya. Wannan kuma gwamnan ka ne, kuma wakilta kai ke. Kuma yanzu a yi maganar Najeriya, shi za a kalla kafin a kalle ka. Duk kiyamun lailin ka, duk sujadar ka, duk sanin ya kamata ka. Wannan fa shine bala'in da muke ciki. Ba irin gwamnonin mu ba waɗanda za a je taron gwamnoni tara, duk da iskancin da dariye su rinka tafawa da shi. Ka koma wani daga cikin su har ma ya shelanta shi shari'a zai a jiharsa. Lokacin sallah ya aka ce a tashi a yi sallah, mutane suna tashi ɗai ɗai. Wai fa a cikin gwamnoni 19 ɗin nan na arewacin ƙasar nan, a cikin gwamnoni ne 19, guda uku ne Kirista, guda uku, sauran duk musulmi ne. Amma suna jin kunya su ce a dakatar da taron, za mu yi sallan jam'i. In suna taro ba a tashi a yi jam'i, sai dai kowa je yi sallar su shi kadai. Sai wani mai ƙarfin halin cikin su ya ce a tsaya mana mu yi sallah gaba ɗaya, idan ya so a dawo a zo a cigaba da taro, ina amfanin wane ya tashi, wane ya tashi. Sai ɗaya daga cikin su, wanda shi ma yana daga cikin gwamnonin shari'a, sai ce a kowa je ya tashi da shi kadai. Sai wancan ya sake matsawa ce a je a kowa je a tsaya mana. Da ƙarshe dai shugaban taro ce to kowa ya je ya tashi shi kadai. Sai shi wannan gwamnan shari'an ya sai Dariye, gwamnan jihar Filato, ya kalli wannan gwamnan shari'an ya ce Allahu akbar, sai ba shi hannu, sai suka tafa. Ma'ana yan kar a yi sallah tare sun ci nasara akan cewa sai yan a yi sallah. Sai Dariye, gwamnan jihar Filato, ya yi kabbara, Wannan gwamnan shari'an kuma ya bashi hannu suka tafa. Su waɗannan fa su ne mutanenka, su ne suke wakiltarka. Abu na biyu, ɗaiɗaicewar al'ummar da ya mutsewarta, bidu'o'i, al'adu, shirme, jahilci, rashin wayewar kai, gidadanci. Wannan duk abu ne da ya katutu a cikinmu. Wani abu ne wanda ya katutu a cikinmu. Ga zina tana yaɗuwa a birane da ƙauyuka. Ga Kano ta zama cibiya da ake zuwa a sai bulo fim a ƙasashen da suke maƙwabtaka da mu, duk da suna daga cikin ƙasashen da Faransa ta yi wa reno, amma dokokin ƙasarsu sun hana a sayar da bulo fim kai tsaye, sai sun zo nan Kano su saya. Da wani ma satellite da aka shigo da shi a nan Kano yanzu ake sayar da shi. Satellite ne wanda duk channel ɗin da ke ciki na zina ne da fasikanci. Gaba ɗaya babu wani channel na labarai, kawai na zina ne da iskanci. A nan ake sayar da shi a garinmu. Kuma Kano ita ce ramzin musulunci gaba ɗaya a Najeriya. Wannan shine bala'in da muke ciki. To dan me su Obasanjo ba za su juya mai yadda suka ga dama ba? Dan me ba za su yi mana kallon hannun kaji ba? Dan me ba za su wulaƙanta mu ba? Wallahi wata rana ana tafiya, sai wani gwamna ya je wajen wani taro, wani gwamna Kirista ya tofa masa yawu a baka. Sai wani sarki ya je wajen wani taro, wani sarkin gargajiya na arna ya tofa masa yawu a baka. In dai har muka tafi haka ba tare da mun gyara ba, shine halin da muke ciki, kaskanci da wulakanci. Ga ha'inci, ga yaudara, ga algushu. Mun yadda ma mu haɗa kai da kafirai akan ƴan uwan musulmi. Mun yadda ma mu fallasa asirin ƴan uwan musulmi saboda wani dalili na siyasa. Mu haɗa kai da kafiri mu ba shi sirrin mu da ɗan uwan musulmi saboda wani dalili na siyasa ko na kuɗi. Wannan shine bala'in da muke ciki. Ga kuma hubbud duniya wa karahiyatul maut da manzon Allah ya faɗa, hubbud duniya wa karahiyatul maut, bala'in san duniya da kuma jin tsoron mutuwa. Kaga mutum ɗan shekara 70 wanda duk wani kuɗi ya gama samun su, duk wani abu na a ci a ji daɗi ko a sansana a ji daɗi ya gama samun shi, duk abin da zai samu yanzu bai kai na daɗin ba, amma kuma har yanzu yana da talakar zuciya. Ya yadda ya sayar da mutuncinsa, ya sayar da addininsa, ‘yan uwansa su wulaƙanta, jama'arsa su wulaƙanta, don shi ya samu wani matsayi. Abin takaici da bakin ciki, har daga cikin waɗanda za a ce su ne shugabanninmu suke magana a madadinmu, akwai wanda ya ce idan an ba shi miliyan 5 ma shi zai iya barin addinin gaba ɗaya. Kuma wanda yana cikin wakilanka wanda suke magana a madadinka, kuma su ne suke da uwa da makarbiya a cikin Jama'atu Nasrul Islam. Sannan in ma an ɗauki musulmi a cikinmu, sai gwamnatin tarayya ta duba raftan cikinmu sai ta ɗauka. Can gurin sai ta zaƙo zaƙaƙurin cikinsu sai ta ɗauka. Wanda idan an haɗa ba sa daidai da wannan musulmin wajen sanin ya kamata. Dan shi wannan musulmin bai ma san addinin shi ba, wancan ko ya karanci addininsa. Wannan musulmin baya da manufa, wancan yana da manufa a rayuwarsa ta addininsa. Haka yake mana. In mun yi magana a ce eh da mutanen ku a ciki. Ya ƴan uwa, wannan shine halin da al'umma suke ciki. Ba na nufin in sa mu karaya, ba na nufin in sa zukatan su samu targaɗe dangane da waɗannan matsaloli, amma matsaloli ne dole ka ba da hoton su yadda suke don mu san me muke fuskanta. Na tabbata alkhairi baya karewa cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na tabbatar akwai ɗaiɗaikun masu son Allah waɗanda suke da gaske a cikin shugabannin, amma ba su da yawa, kuma ba su da ƙarfi, kuma ba su da tasiri mai yawan gaske irin na sauran. Na tabbata cikin jama'ata suna tsaye da umarnin Allah. Wanda ya ƙi taimakon su, wanda ya saba musu, ba zai cutar da su komai ba. Suna nan akan gaskiya, sai an yi gaskiya har al'amarin Allah ya zo musu. Wa hum zahirun ala nas, za su ci galaba akan mutane, ba za su kare ba. Abinda ake so komin kaɗan ɗin mu mu tsaya akan gaskiya, mu taurare, mu tuna cewa taimakon Allah yana, taimako yana zuwa ne daga Allah. Wa man nasru illa min indillah inna Allah azizun hakim. Wa man nasru illa min indillah al-azizul hakim. Lalle taimako daga wajen Ubangiji ta Allah ke shine al-aziz, mabuwayi, sannan kuma shine al-hakim, wanda yake mai hikima. A wani hadisin manzo Allah ce la tazalu isabatun yuqatiluna ala amri Allah qahirina li aduwwihim. Wato wata al'umma ba za ta gushe ba suna tsaye kan umarnin Allah, Qahirin li aduwwihim, suna masu rinjaye akan abokin adawarsu. La yadurruhum man khalafahum hatta ta'tiyahum as-sa'atu wa hum ala zalik. Wanda duk yake ba su goyon baya ba zai cutar da su komai ba, suna nan akan gaskiya har kiyama ta tsaya, ba za a rasa irin waɗannan ba. Ya ƴan uwa, mu sani cewa duniya farau ce karauci, gida ne na rudi. Dukkan wanda ya rudu da ita ya yaudari kansa, zai kuma gane kuskurensa a lokacin da ganewa ba ta da amfani. Da haka ya shugabanninmu ta fuskar siyasa, ya shugabanninmu ta fuskar sarauta, abin nan da duk nake faɗa, wallahi tallahi kun fi ni sanin shi. To kun ga kuwa ba ina faɗa muku ba ne dan ba ku sani ba, sai dai in faɗa muku dan in tunatar da ku cewa sanin ku fa zai zame muku hujja a gaban Allah in ba ku yi aiki ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da duk kuka sani na gaskiya ba ku yi aiki da shi ba zai zama hujja akan ku ranar tashin kiyama da za a kama ku da kwakwarar hujja. Ku tsoraci Allah, ku gyara tun kafin lokacin gyarawa ya wuce, tun kafin lokacin da za a karɓi ayyukan ku su wuce. Mu sani cewa wannan yunkuri da gwamnatin tarayya take, yunkuri ne na ganin bayan al'ummar musulmi a wannan ƙasa. Ya kamata mu tsaya kowace irin tsayawa. Inda za a bi shawarar mu, wallahi mafi kyau shine kan a halarci wannan taron. Gaba ɗaya bai da amfani halartar wannan taron. Kuma idan yau al'ummar musulmi suka ce ba za su je ba, ko ba wai ba za su je ba ne da sunan 'yan arewa dan su dariya sai sun je dan maslaha su ce a ciki, ba wai za su je ba ne ba da sunan su Hausawa ne ko Fulani, ba za su je ba da sunan su musulmi ne, kuma an cuci musulunci a taron. Billahi lazi taron ba zai ci nasara. Amma idan muka tafi, to za mu je ɗakin taron mu shiga a kaskance, kuma ana taro a kaskance, kuma a taso sakamakon taron mu na cikin kaskanci. Ko da kuka tafi wannan dan duniyar ku, kila ita ce hanyar da dama kuke bi. Al'ummar musulmi da suke ban ayoyin Alkur'ani da hadisi, su kuma suna da shawarwari da dama da za su karɓa daga ayoyin Alkur'ani ko hadisi idan lokacin karɓan shawaran yayi, ma'ana lokacin da Allah ya ce ga lokacin da za ku aikata kaza yayi, sai su bi waɗannan shawarwarin. Amma shawaran da muke ba duk wani musulmi mahalarcin wannan taron, kawai yayi resign ya ce shi ba zai halarci wannan taron ba. Wallahi wannan shine zai tabbatar da izzar al'ummar musulmi, kuma shine zai sa ita kanta gwamnatin ta shiga taitayinta. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Ya ƴan uwa, wannan rigar take hannuna tana ɗaya daga cikin manyan musifunmu. Riga ce ta gwanjo wanda ana sayar da ita a kasuwanninmu, amma abin da ke ciki duka gaba ɗaya ayoyin Alkur'ani ne gaba da baya. Da haka ya kamata a yi hattara. Duk wanda zai sai riga ya ga wani rubuce-rubuce na Arabiya, in bai iya Larabci ba, ya kamata ya samu wanda zai karanta masa, a tabbatar cewa babu ayar Alkur'ani a ciki ko wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan arna suna yin haka dan saboda su suna son kuɓuta, yuriduna an tadillu sabil. Kuma ya kamata masu buɗe dila su sayar ta gwanjo su rinka lura da irin waɗannan kayayyaki. Kare zanto kawai mu harkar mu shine neman kuɗi, a neman abincin mu muke yi. Ka ci abincin ka cika cikin ka, je ka shiga wutar jahannama in baka tsaya kayi lissafi daidai na ta wata hanya zaka ci abincin ba. Dan sai waje wace mu za a mana bakin ciki kan neman abincin mu. Mu tsoraci Allah. Wulakanta ayar Alkur'ani shi kanshi wannan wata musiba ce daga cikin abubuwan da ke jawo mana musibar da muke cikin rayuwa. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa qumu ila salatikum.